Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa, shirin da kan nazarci al'amuran matasa baki ɗaya. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu ji yadda ƙungiyoyin ɗalibai kan yi tasiri wajen ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari. Haka kuma muna tafa da tattaunawa da wani matashin ɗan gwagwarmaya kan al'amuran siyasar matasa. Kazalika za mu duba kaɗan daga cikin yadda zaɓen shugabannin jam'iyyar APC ya gudana a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi. Sunana Ahmad Rabiu Ja'in da zan jagoranci shirin. Kuma da shirin namu a wannan mako zai fara ne da duba batun yadda ƙungiyoyin ɗalibai na yankuna ke da tasiri wajen tabbatar da shugabanci na gari tsakanin al'umma. Ga misali, idan aka yi la'akari da yadda ƙungiyoyi kan yi ƙoƙarin nemo haɗin kan al'umma a ɓangarori da dama domin zama a inuwa guda a kuma yi tafiya guda, ko da dai a wasu lokutan akan samu ƙalubale nan da can, amma hakan baya hana ɗaliban kasancewa a inuwa guda kuma ƙarƙashin shugabanci ɗaya. A shirye-shiryenmu da suka gabata, mun kawo muku yadda wasu ƙungiyoyin ke da tasiri wajen nemo wa 'yan uwansu ɗalibai ayyuka ko kuma ci gaban da ake da buƙata a tsarin karatunsu ko kuma ma a fagen rayuwa. To amma a wasu lokutan wasu ɗaliban kan nuna halin ko in kula ga irin waɗancan ƙungiyoyi, duk da cewa suna da ruwa da tsaki wajen tafikar da su, wala Allah ko dan ba a gayyace su ba ko kuma ba a nemi gudunmawarsu ba. Idan muka yi la'akari da wasu ƙananan hukumomi, ƙungiyoyin na cikin ruɗanin samar da shugabanci tare da ƙoƙarin ganin sai an tabbatar da tsarin demokradiyya a tsakar gidan ƙungiyar. A baya-bayan nan dai mun ji yadda ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Gwale ke cikin wani ruɗani, musamman yayin zaɓen shugabanninta, inda wasu ɓangarorin suka zargi an yi hannu ya san na gida a cikin ƙunshin shugabancin. Sai dai kuma ya zuwa yanzu za a iya cewa an cimma matsaya kan wancan batu, domin kuwa a zantawarmu da Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, wanda a wancan lokaci su ne ɓangaren da suke da ƙorafin, ya ce an cimma matsaya domin dai ciyar da matasa da kuma ɗaliban yankin gaba.
Akwai wani masanin kimiyyar siyasa da ya fassara siyasa da cewa politics is a matter of conflict and conflict resolution. Wato siyasa dama ta gaji a kai ruwa rana, a cakuɗa, a jazare, duk dai akan me? Akan a cimma wani buri, in ma buri na kai ko kuma na dan a hidimta wa al'umma. To mun cakuɗa, mun cakuɗa, kuma ƙarshe a dawo kuma a karkare akan teburin sulhu. Wato a yanzu harkar ɗalibai na ƙaramar hukumar Gwale, ko shakka babu, kamar duk wanda ke bibi abubuwa ya san lokacin da mu ƙarƙashin jagoranci na Umar Hamis Kofar na Isa a tim ɗin mu AQPC muka ƙeƙasa ƙasa, muka iya yadda da wancan zaɓen da aka yi da cewa ba a yi shi yadda ya kamata ba da sauransu. To bayan kowane ɓangare ya ja, kuma ƙarshe dai shugaban ƙaramar hukuma ya kirawo mu, ya ba mu shawarar cewa mu zo mu tsaya mu kan mu duba makomar ɗaliban ƙaramar hukumar Gwale, kada mu irin abin da ke faru a jihar Kano. Kamar yadda aka san cewa kowa ya san ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano an raba ta fiye ma da gida biyu. To idan ya zama cewa a tafi tafiya a haka, dama an ce idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ta take shan wahala. To da haka ɗalibai na sha wahala, kuma musamman daidai wannan lokaci da ɗalibai suna buƙatar jajirtattun matasa da tsaya su kwato musu yanci. To a yanzu haka an zo an yi abin da ake kiran shi da consensus daga ɓangaren mu da ɓangaren sauran bangarori su.
An samu maslaha ke.
An samu maslaha. Yanzu haka ni ɗin nan da yake maka magana, ni aka yi maslaha cewa zan karɓi kakakin ƙungiyar ɗaliban ƙaramin hukumar Gwale, Bakar MD Muktar, shi kuma zai karɓi abin da ake shi Congress leader, wato wanda zai jagorantar Congress. Shi kuma wancan wanda aka ce an zaɓa ya ci zaman sa a matsayin president da sauran tsarin da aka yi. To da haka, kamar da kai mun tambaya ta farko, yanzu ina makomar ɗaliban, me ya kamata a zo a yi a daidai wannan lokaci? Kamar yadda faɗa cewa abubuwa dama suna faruwa, tun daga abin da harkar scholarship da sauran abubuwa da ake na karɓar na tallafe-tallafe da abubuwan da suke na ɗalibai ne, duk saboda rashin tsari da kuma rashin shugabanci abubuwan sun tsaya.
To don haka a matsayin na speaker kakaki za mu yi duk abin da dace da kundin tsarin mulki ita wannan ƙungiya. In akwai buƙatar ma mu kuskure a kundin tsarin mulki, akwai wannan bukatun. Hakan zai sa a harkar siyasa da haka gudanar da ƙungiyar duk za mu kallon, sannan kuma za mu ga yadda za mu yi tsarin da ƙungiyar ya samu koma shugabanni nagari. Kuma kamar yadda yake dama wannan siyasa ce, kuma kamar da shirin naku yake na matasa da siyasa, wannan shine kamar wata shimfiɗa bigire na farko da duk matashin da yake da ra'ayin yin siyasa ya shigo ya fara shiga ƙungiyoyin ɗalibai da ƙungiyoyin unguwanni, a tsaya a duba makomar al'umma, domin al'umma tana buƙatar irin waɗannan tsarin. Kuma wannan shi zai zama kamar wani tsani da mutum zai in shugaban ƙasa ma kake so ka zama, amma ya fara zama ka gini mai kyau. Kuma ja'in ba za mu manta da sai mun ƙoƙari mun kira matasa cewa lalle lalle a sa aqida a cikin rai, a yi siyasan nan ba wai don azurta kai ba, a yi siyasan nan ba wai don an zuwa bambadanci wajen wasu 'yan siyasa ba. Da haka ina ƙara jan kunnen ɗalibai a zo a ɗaya kai wannan nan da aka samu wannan rigima a ɓangarorin daban-daban, a zo a cire wannan bambance-bambance, a zo a haɗe kai a kalli makomar ɗalibai. Kuma kamar yadda na faɗa cewa ɗaliban nan da suke shiga da kuma matasa da suke shiga harkokin siyasa, duk da cewa an bata siyasar cewa sai da kana da kuɗi sai kana da ubangida, to kamar mu yanzu a gwarsu mun tsaya mun yi siyasar ba tare da wani ubangida ko kuma wanda ya ɗaure mana gindi da sauransu ba. Kuma ya zama wajibi matasa yanzu mu farfaɗo, mu zo mu kalle da za mu tsaftace ita kanta wannan siyasa ta Najeriya, kamar irin da aka irin su NEPU da PRP, mun ga irin su rawar da su Malam Aminu Kano suka taka, su Abubakar Rimi, duk suna matasa. NEPU nan da aka yi da duk wanda ga yawan mai a NEPU yana matashi aka yi ta, amma yanzu an lalata harkar siyasar ɗalibai, an lalata harkar siyasar matasa. Dan Allah matasa ƴan uwanmu, mu zo mu haɗe kanmu, mu zo mu siyasa mai tsafta, mu zo mu siyasa ta aƙida, mu bar bambaɗanci, mu bar jagaliya, mu bar roƙo, mu tsaya mu kalli makomar ɗalibai. Ko musamman dama wannan kai ruwa da aka ai shine adan siyasar, a buga a buga a buga sai mu fi samun fahimtar juna a kamunan mu da kowane ɓangare.
Kuma hakan ce ta sanya shirin matasa da siyasa ya tattauna da wani matashin manazarci kan al'amuran ƙungiyoyin matasa tare da ɗaliban, wato Comrade Al-Amin Albarra, kan kowane irin tasiri ƙungiyoyin ke da shi wajen kawo sauyi a tsarin gudanar da shugabancin al'umma.
Kwarai kuwa, idan ka duba za ga a tarihin siyasar Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya, za ka ga cewa ƙungiyoyin matasa irin waɗannan na ɗalibai da jami'o'i da sauran manya-manyan makarantu na gaba da sakandare suna da gagarumar rawar da suke takawa akan harkokin gudanar da al'amuran mulki da kuma siyasa a kowace ƙasa, ba ma wai sai a Najeriya kaɗai ba. Don haka akwai buƙatar mu kira ga su matasan, mu ƙarfafa musu gwiwa cewa wannan abu da suke yi abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda yake duk wani shahararre da ka sani a ko'ina a faɗin duniya, duk in ka ɗauko wanda ya shuhura za ga yana da alaƙa da harkokin gwagwarmaya da ya fara yi lokacin da yana ɗalibi. Misali za mu kawo, akwai ɗan majalisar tarayya yanzu haka a ƙasar Ghana, sunansa Julius Malema. Har yanzu ɗan majalisar tarayya ne mai ce. Idan ka duba tun yana ɗalibi yake gwagwarmayar harkokin siyasa, yau gashi ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suke yin doka ma a ƙasar Ghana gabaki ɗaya. Idan ka ɗauko nan Najeriya, akwai Sanata Dino Melaye. Sanata Dino Melaye ɗan majalisar tarayya yayi, sai da ta kai ga yayi sanata ma a Najeriya karo har kusan na uku, sakamakon ya fara gwagwarmaya tun yana jami'a, tun yana ɗalibi. To don haka waɗannan ɗalibai da suke yin waɗannan harkoki na siyasa, lallai akwai buƙatar su ƙara mai da hankali a kai, su tsaya tsayin daka akan wannan abubuwa guda biyu, akan harkokin karatunsu da suke yi, akan harkokin waɗannan abubuwa na gwagwarmayar jami'o'i ɗin nan da suke yi. Domin idan ka duba su ne ƙashin bayan rayuwar ci gaban kowane al'umma. Akwai wato abin farin ciki ma ƙwarai da gaske ya kasance ana samun irin waɗannan matasan suna mai da hankali bayan karatunsu da suke yi suna shiga harkokin siyasa.
Amma ga misali, Comrade, wani lokacin sai ga kamar ana zargin wasu ƙungiyoyin sukan ko shugabannin ƙungiyoyin sukan sa ƙungiyoyin aljihunsu. Misali idan wani abu ya zo na ci gaba, su da kan sai su kankane isu isu, watakila ma ɗaliban ba sani. Anya wannan ba zai taka rawa ba, ko kuma ba zai nuna kamar akwai dan wata kuskunda ba watakila a siyasar su ta gaba?
Duk wani wanda yake yin harkoki na mulki ko harkoki na siyasa, ya zama na wa'yansu suna zama dillalai, suna zuwa suna sai da shi ko suna sai da manufarsa. Abu ne mai sauƙi, za ka iya ka ja layi kai ma ka ƙirƙiro taka ƙungiyar, ko ka je kai ana yin siyasa mutum ɗaya jallan jal, kuma ana yin nasara da wannan. To don haka abu ne mai sauƙi, kuma za ku iya zuwa ku je ku yi naku layin, Ku biyu ne, ku uku ne, ku 10 ne, a'a ku 100 ne, ku 50, duk za ku iya yin nasara. Babban abin da ake buƙata shine jajircewa. Muddin matashi zai tsaya ya jajirce akan duk abin da ya sa gaba, to alƙalma sun nuna cewa ko ba daɗe ko ba jima za ga ya zama tauraro. Idan ka ɗauko misalai a ko'ina a faɗin duniya, za ga mutum tun yana matashi. Misali za mu kawo lokacin da Murtala ya shugabanci Najeriya, shekararsa 25 a duniya. To kuma shikenan mu yanzu matasa, kana karatunka da iliminka da komai, ka kai shekara kusan 30 ma, amma kawai sai ka zama wani raƙumi da akala. Ai ba daidai ba ne ba. Wannan kar ya sa gwiwarka ta yi sanyi. Dole ne ka ci gaba da harkokin gwagwarmaya.
Kenan matasan a wannan gabar kenan sai an kira su sosai wajen shiga cikin harkokin abubuwa, an sun shiga an dama da su.
Kwarai kuwa, ai suna da haƙƙi.
Baka jin cewa misali, comrade, kamar su jam'iyyun ko kuma wasu abubuwan su ne suke aje matasan ma a gefe ba a yi da su?
Matashi bai kamata wai ya ja gefe sai an nemo shi ba. Dole ne ya kutsa ya shiga inda za ka je ka yi muzurai ka yi, inda za ka je ka kwantar da kai ka kwantar, inda za ka je ka yi murya ka yi. Babban abin da ake buƙata shine jajircewa. Dole ne wata rana a kwana a tashi hakan ka zai cimma ruwa. Amma ka zo ka yi sau ɗaya, biyu, uku, kawai ka ja da to shikenan, kawai ka zama kowa ma ya zo ya danne ka. Alhalin waɗanda suke jagorantar ragama al'umma ba su kai ka hikima ba, ba su kai ka basira ba, amma saboda me? Saboda su sun jajirce, sun tsaya tsayin daka, komai ruwa komai zafi suna ci gaba suna yi. To sai ga layin ya zo kansu. Saboda me? Saboda kai baka sa pressure ba, saboda kai baka dage ba. Dole ne matasa fa sai sun dage, su dage akan harkokin karatunsu, su dage akan harkokin sana'o'insu, su dage akan harkokin gwagwarmayar nan, domin komai za ka samu ba zai samu cikin ruwan sanyi ba. Dole sai an dage, wata rana za ga ka zama kai ne shugaba. Amma muddin mutane suna yin wasarere da damar su, don haka dole ne matasa su dinga kallon abubuwa guda uku. Duk abin da ba ilimi za ka samu ba, ko a'a ba kuɗi za ka samu ba, ko a'a ba lada za ka samu ba, to wallahi azim kana asarar lokacinka ne. Shi isa ma za ga kullum kana zama an barka a baya. Amma in za ka dinga mai da hankali akan abubuwa da suke da mahimmanci, harkokin sana'o'in nan, harkar karatun nan, to shine sai ga ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗa aji. Mun kawo misalai a ko'ina a faɗin duniya, matasa su ne ƙashin bayan ci gaban rayuwar dukkanin al'umma.
Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda su, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan ba ma ba. Ƙasar Hausa a mun ke raini, mun zarce gasa, a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa babu zamba. Mu muke noma riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari, ina kiran samari, zaman banza ba fa'ida ba.
Kuma duba da cewa a duk ranar 12 ga watan Agustan kowace shekara takan kasance ne ranar matasa ta duniya, wanda yanzu haka ake ganin akwai wasu tarin ƙalubale ga ci gaban matasan, ko da dai wasu lokutan ana ganin matasan kan rasa wasu damarmaki, ko dai ta fuskar gudanar da sha'anin shugabanci ko kuma dai ta wasu fuskokin da dama. Hakan dai ya sanya shirin Matasa da Siyasa ya tuntuɓi matashin manazarci Comrade Isha Gandun Albasa kan ko matasan suna samun damar da ya kamata a ce sun samu.
A magana ta gaskiya da hakika, matashi bai samu damar da ya kamata ya samu ba, musamman a nan ƙasa Najeriya ko kuma ka ce a wannan yanki na Afirka. Akwai gaɓaɓai kusan guda biyar, gaɓɓai guda biyar wanda ya kamata a ce matashi ya sami dama a wannan ɓangarorin. Na farko akwai ɓangaren ilimi. Matashi bai samu damar da ya kamata ya samu ba a ɓangaren ilimi, na samun ilimi ingantacce, ilimin rayuwa wanda zai iya riƙe kansa. Matashi ya rasa wannan dama a Najeriya. Na biyu, a harkar kasuwanci, matashi bai samu damar da ya kamata ya samu ba wajen gudanar da harkar kasuwancinsa, musamman a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ko kai kana da damar, ka fito da damar da kake so ka mora na harkar kasuwanci a matsayinka na matashi, Zaka ga kuma ana binka ana daƙile ka, ƙarshen ta har sai wannan damar da kake da ita ka zo ka rasa ta, ka zama ɗan zaman kawai. Na uku shine ɓangaren harkar gudanarwa na siyasa. Matashi baya samun damar da ya kamata ya samu a wannan ɓangaren. Tun daga mataki na mazaɓu har zuwa mataki na ƙasa, za ga matashi ba shi da cikakkiyar dama da ya kamata ya samu. Ya zama sai dai ɗauki ɗora, sai wanda aka ga ana so a tafi da shi, da shi ake ɗauka, amma matashi ba a ba shi damar da zai fito ya zaɓi wanda yake so ba, ko kuma ya fito ya faɗi irin ra'ayinsa na yanda yake son ita kanta siyasar ta gudana, ba shi da wannan dama. Dama ta uku ita ce dama ta gudanar da tsari na dokoki. Matashi yana da muhimmiyar rawar da zai taka a ɓangare na gudanar da dokoki, amma a ƙasar nan matashi bai samu wannan daman ba. Za ka ga wajen gudanar da dokoki wasu ne waɗanda suke za ka iya kiransu over age, wanda tunaninsu ma a wannan lokacin za ga ya yi sama, ba ma tunanin matasan ba ne, ba wai tunanin wanda za su taso na ƙasa ba ne, a'a, tunani ne wanda yake updated tunani. Sannan mataki na biyar shine mataki na gudanar da tsarin shugabanci. Matasa ba su samu wannan damar ba, musamman a ƙasa Najeriya. Tun daga yadda ake gudanar da shugabanci a ƙasar nan, za ka ga matasa an bar su a baya. Ka ɗauki mazaɓu, tun daga kan mazaɓu, idan aka tashi waɗanda suke shugabanci na mazaɓu irin na siyasa, za ka ga mutane ne waɗanda suke sai ka samu mutum shekara 20 yana shugabanci na mazaɓa, wanda tunaninsa ma ya riga ya kau. Wani abu ma in ka gaya masa zuwa wani lokacin ya ma manta ma me kake faɗa. Za ga har yanzu su ne suke shugabanci a mataki na mazaɓu, na shugabanci irin na jam'iyyu. Ka kalli mataki na jiha, idan ka kalli matakin jiha, waɗanda ya kamata a ce matasa za su fito su ba da gudunmawa tasu ta gudanar da shugabanci, za a ga ba su ba ne. Za a ga mutane ne waɗanda za a ɗebo waɗanda shekarunsu sun ja, tunaninsu ya riga ya fara canjawa. Har zuwa matakin gwamnatin tarayya, za ga waɗanda ake sawa ba a ba matasa dama wanda za su gudanar da tsari na shugabanci wanda ya yi daidai da yanayi da ake ciki ko na al'ummar da ake shugabanta. Idan baka manta ba, shi matashi yana shugabanci ne da fuska guda uku. Fuska ta farko ita ce fuska ta kishi, fuska ta biyu ita ce fuska ta neman suna, fuska ta uku ita ce fuska ta neman a ƙara bashi dama a gaba ya ƙara yi. Da wannan fuskokin yake shugabanci. Shi kuma wanda yake shekarunsa sun ja, shi ma yana yin shugabanci ne da fuska uku. Fuska ta farko ita ce fuska ta iyalansa, fuska ta biyu ita ce fuska ta abokanansa, fuska ta uku ita ce fuska ta abin da zai tara kafin ya bar mulki. Wannan kaga ko a fefe ka zuba su ka san da bambanci. A shekarun baya lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, lokacin da suka yi dogon tunani suka ga cewa shekaru sun ja musu, waɗanda za su gudanar da mulki su matasa ne ya kamata a sa su a gaba, saboda sun riga sun yi wannan tunanin da irin fuskokin da suke mulki. Waɗanda suka janyo akasarinsu za ga matasa ne. A lokacin da su Janar Babangida da sauransu, duk waɗanda suka yi mulki za ga matasa ne suka janyo su suka ɗaga su. Saɓanin yanzu kuma za ka ga a kullum su kuma waɗanda suka samu waccan dama a wancan lokacin, a yanzu kuma ba sa son su ja matasan su zo su ba su dama kamar yadda su aka ba su dama a wancan lokacin.
To idan muka yi ratsi cikin al'amuran ruwa da tsaki ga matasa, a baya-bayan nan dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta gudanar da zaɓen shugabancinta daga mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi, wanda wasu ke ganin zaɓen ya kasance cike da ƙalubale, musamman ma ga wasu ahalin jam'iyyar APC. Sai dai kuma wani abin tambaya a nan shine, ko matasan jam'iyyar sun samu guraben da ya kamata a ce sun samu wajen gudanar da ita a yayin zaɓen? Barista Ismail Ahmad shine shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa, ya kuma amsa mana wannan tambaya.
Dama na kafa kwamiti na tattaunawa da bibiya wanda nake kira lobby committee a kowane shiya na ƙasar nan, a shiyoyi guda shida da muke da su da kuma na ƙasa baki ɗaya. Na ba su jadawalin su je su samu manya-manyan shugabanni na jam'iyya wanda suke da ruwa da tsaki kuma suke faɗi a ji a jam'iyyar APC a shiyoyin nan ko kuma a jihohi daban-daban. Sun je sun zauna da wayannan mutane, muka Tafi da abin da muke buƙata, muka ce musu muna bukatan a samu matasa masu jini a jika, wanda suke da kishin jam'iyya, wanda suke da kishin ƙasa, su ga cewa an samu ci gaba a jam'iyyar nan kuma an samu ci gaba a ƙasa, wanda kuma za su iya tsayawa tsayin daka su tsare ƙuri'o'inmu, su tallata jam'iyyar nan da rayukansu da aljihunsu da duk wani abu da suke da shi. Sannan a ba su dama su zama shugabanni a mazaɓu, ba kawai shugabanci na matasa kaɗai ba. Jam'iyya ta yadda ta sa a cikin jadawalin wannan zaɓuɓɓuka da ya gabata akan cewa kada mutum wanda yake shugabancin jam'iyya haura shekara 35 a mazaɓu da local government. Za mu sa ido, kuma Allah ya taimaka an bi wannan jadawali da jam'iyya ta ba da. Haka zalika an samu shugabannin jam'iyya, wato ward chairman kenan, a jihohi daban-daban sama da kashi 40 na ciyamomin jam'iyyun nan duka yara ne matasa zalla wanda suka fito aiki wannan harka da su. Saboda haka ni ina cike da farin ciki akan wannan yunkuri da jam'iyyar APC ta yi dan ta jawo hankalin matasa a zo a yi wannan tafiya da su. Suwaye za su zauna a gaban nan, suwaye za su yi rayuwa a wannan in aka ci gaba tafiyan nan, matasa ne su ne suke da wannan damammaki. Saboda haka mun ji daɗin abin da jam'iyya ta yanzu za mu sa ido a zaɓuɓɓukan da za a yi na ƙananan hukumomi wanda yake kan hanya da kuma na jiha da har kuma zuwa convention.
Wannan da ya tamkar wani taɓin gishiri ne kan yadda wannan shiri zai ci gaba da bibiyar jam'iyyu domin jin ko ana tafiya kafaɗa da kafaɗa da matasan. Amma kafin nan muke sallama da masu sauraro a madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, dukanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar Ahmad Rabiu Ja'en nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.